Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Sharif Umar Mahadi. Wato a yau abin da zai baku mamaki, wasu sihire-sihire ne, wasu gunduma-gunduman layoyi ne aka kawo mana wani aikin wani bawan Allah, muka binciko su bayan an yi gwagwarmaya, an yi gwagwarmaya, daga baya muka gano inda waɗannan asirori aka je aka binne su, aka kuma ɗora wasu a saman kuga. Muka je muka cicciro waɗannan asirai, muka ta kokkwance su ɗaya bayan ɗaya. Eh, wanda aka wannan asirin an so a haukata shi ne ma gaba ɗaya a rasa gane kansa. To Allah cikin ikonsa ga shi mun samu wannan. Duk wasu harkokinsa sun lalace. Haka zalika ya rasa hankalinsa, ya rasa farin ciki da jin daɗi da walwalarsa da abin da ya saba. Mutumin kirki irin wannan insha Allah, amma an samu wasu sun haɗa kai sun je sun masa asirai ga su nan kala kala, an je an masa turai sosai sosai na jinni na aljanu baƙaƙe. To alhamdulillah, Allah cikin ikonsa ga shi nan mun samu mun abun nan, kuma muna fatan insha Allah nan da kwana 2 mu kawo muku da rahoton cewa insha Allah ya samu lafiya. Saboda mun gama warwarewa muka ƙone, insha Allahu shi kenan za mu karya wannan sirri mu kuma ba shi abubuwan da suka dace ya yi amfani da su insha Allahu. Eh, kowace cuta tana da magani banda tsufa da mutuwa. Eh, in ba tsufa akwai mutuwa, in ba mutuwa akwai tsufa da izinin Allah. Da wannan nake ƙara cewa lallai a kula da izinin Allah. Rashin tausayi, rashin tausayi ya yi yawa. Ka je ka samu mutum kawai ka zo ka guma masa wani ɗanyen aiki, kai kuma ka ce kana so ka zauna lafiya. To in ka zauna lafiyan, duniyar nawa take? Yaushe ma za ka dawwama a cikinta? Saboda haka don Allah don Annabi a riƙa kiyayewa a kula. Mu ba ma ma ba da irin waɗannan sirrika. Ba ma ba da irin wannan sirrika. Mu ce ga wani sirri wanda ni kaf cikin ayyukana ba za ka taɓa jan bidiyo ka ji na ce wai ga yadda za ka yi ka haukata wani ba ko ka lalata ma wani rayuwarsa ba ko ka je ka, a'a, ni ba na ba da irin wannan sirrika. Masu badawa ma Allah ya shirye su. To saboda haka duk wanda yake jin cewa sihiri ne a jikinsa ko yake jin cewa jifa ne ko ture aka yi masa ko wani abu makamancin irin haka, ya garzayo mu ta WhatsApp ko kira ɗaya daga cikin wannan lambobi, kai kowace lamba ma kai magana a ciki. In ka baka amsa a wannan ba, za a amsa a wannan. Kai mana bayanin matsalar ka, mu maka bincike mu gano tushen ka. In wani abun ne aka yi maka, mu sa rafane su ciro shi su kawo mana mu lalata maka shi insha Allahu. Mu maka bincike mu baka magunguna da abin da ya kamata ka yi amfani da shi insha Allahu. Ko ka nema nan ka yi ko mu aika maka da shi abubuwan da za ka yi amfani da shi, duk ɗaya ne insha Allahu. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin summa amin. Ina mana fatan alkhairi ɓangaren sirrin mallaka, karya sihiri, karya jifa, karya sammu, baki, rariyar jiki, kasuwa, tsari, dafa'i, jasadi, taraki, abin da ya shafi kariya, tsarin jiki da dai sauransu. Akan kowane kalar sirri mutum zai tuntuɓa ta a WhatsApp don jin ƙarin bayani da kuma yadda zai samu mafita. Ina muku fatan alkhairi, kar a manta da subscribing da share.